Alhaji. Barin mota.
Mai gida.
Duk garin nan babu wanda ya isa ya jadi. Kwarai da gaske. Wannan dan uwan nawa yana so ya kawo min raini. Yana zaton zan ƙyale shi ne. Har yana maganar hukuma. Ni zai ja da ni. Bai isa ba. To, ni ba zan bi shi da lallami ba. Zancen gida, gidan ma da yake ciki zan ƙwace. Saboda haka abin da nake so da ku a yau da daddaren nan, a je a cinna wa gidan nan wuta kaf, da shi da matar tashi duk su ƙone. Kuma abin da nake so da ku, kada ku bari kowa ya tsira a cikinsu. Kun fahimta? Kun san ina da kuɗin da in ya ƙone ma zan sake tada wani, kuma ni kaɗai ke da gado kenan a yanzu. Abin da nake so ku yi kenan yanzu.
Ok, ba wani abu. A Dugula,
wani mota.
Ina ganin sai mu je mu samu Cinnak da Harbau, saboda ina ganin da su ne za mu iya wannan aiki.
Ba shakka.
Sai mun dawo.
Ba wani abu. Ka ji komai. To Allah kiyaye.
Subhanallah. Are, ina zan jin samu mana abinci ne.
Mu haƙura kawai mai gida.
Haba, mu haƙura. Yau kwanan mu ɗaya da yini ba mu ci komai ba, gashi musamman ke kina da juna biyu.
To ya za mu da lamarin Ubangiji? Ba sai dai mu haƙura ba kawai.
To, ko wajen Bala zan je.
Ba mai gida, Bala bai ya ƙunsa da mu ba. Ba yau ba ba jiya ba.
Ina Bala ba zai ƙunsa da mu ba. Tunda ba mu da wata mafita. Na je in gwada.
To shi kenan.
Eh, na dawo.
Allah ya kiyaye.
Allah ya sa. Amin. Wato Malam Bala, ka riga dai ka san abubuwan da yake faruwa dangane da ni, kuma a duk garin nan ba dole da zan zo wajen sa in ba kai ba.
To Allah sauƙi.
To wallahi dalilin zuwa na kenan.
Lado, ni ma ina la'akari ne da irin abubuwa na alkhairi da kai mu. Kana ɗaya daga cikin mutanen da bani da kamar sa garin nan. Don haka duk wani abu ka daina tunaninsa, ɗaya ne daga ni har kai.
Allahu akbar.
Don haka bu yanzu ma saboda ita wannan baiwa Allah bari in je in dan samu dan wani abin tabawa tukuna, ina zuwa dan dakata. Yawwa. Yawwa. Ga wannan ma dan jiya dan abin da sai dai haƙuri tun da bara ruwan ne.
A wallahi kai mun komai.
A to ba kowa ka damu da Allah. Allah ka daina nan. Kuma yaushe ne tafiya?
In son samu ne dai gobe da hantsi nake so zan tafi.
Gobe gobe nan?
Insha Allah.
To abin da za a yi, akwai kuɗi na dama wurin Malam Mudi da nake bin sa, kuma mun yi alƙawari yau ɗin nan zan karɓa. Ka gane? Saboda haka zan fita yanzu in je, in na je na abin nan to sai in biyo in kawo ma.
Eh, bari tun da ni nake nema.
Ba komai na kawo na.
Wallahi zan zo da kaina in karɓa.
Ba to tunda ka ce haka zan biyo din dai, amma in ka ga shiru to shine sai ka abin nan.
To na yadda da wannan. Ba za ce wannan.
Allah la a ai gara ce mu je ban taka ba.
To na gode.
Taka ba. Yawa. Amin. Haba ka daina wannan.
Yare. Sai kin bacci ne? Yare. Tashi. Bacci ya ɗebe ki. Na dawo. Sannu. Gashi zai ki ci abincin ai.
Zo mu ci mana mai gida.
A ni na tuna a can. Ki ci mana, ni ne na kula.
To shi kenan. Gode. Sannu.
Ɗan gida ba shi kawai bacci.
To, ba zan gani ko ta rage abincin nan. Masha Allah, wannan sauran ma ishe ni. Alhamdulillah, ba kuma yanzu in je wajen Bala in ga wannan alƙawarin kuɗin da ya mun ko za a samu.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amma alaikum salam. Lado ne?
Eh.
San da zuwa.
Yawa. Ina yini?
Ina yini?
Lafiya Ba gajiya.
Na gajiya. Ya su Laran?
Ina lafiya lau.
A yanzu yanzu ne ya tafi wajenka.
Yanzu?
Yanzu yanzu nan ya
Ikon Allah. To ai kuwa ji dole ya dawo nan ya same ni. Sai dai in jira shi kenan.
A to bari a kawo maka tabarma.
Ba komai.
A ka bari a kawo maka.
Wallahi ki bari, ba komai.
To shi ke.
Zan jira shi a wajen.
To shi ke.
Yawwa. Salamu alaikum.
Amma alaikum. Na? Lado?
Kai, dare yana da dai wallahi, gwandan tafi na ga bai zo ba.
To shi kenan.
In ya zo dai kya gaya mishi.
To zan gaya mishi in Allah dan ce ka zo.
Idan Allah ya sa mun haɗa hanya shi ke.
To shi kenan.
To.
In ka je ka gaida Lado. Da Allah ka gaishe da
Yawwa.
Ina Lado, ai ta Allah ta Allah ta kasance Lado.
Larai?
Wallahi ta fi wa ga wutan nan take ci.
Inna lillahi.
A'a,
Tana da ciki, tana da ciki.
Ina zuwa, da Allah ko da hankalinka.
Dan Allah.
Ka ga Lado.
Bala, ina zuwa.
Ina zuwa. Tsaya da Allah.
Bala, Larai tana da ciki. Ina dan
Lado, Lado, kwantar da hankalinka. Dan Allah ka Lado, ba komai. Kaga abin da nake so biye da za a yi gaban garin nan. Ni na san abin da baka sani ba duk. Mu je za ka bari wani mahaluki ya ganka a garin nan.
Wani azzalumin ne wannan ɗanyen hukunci.
Baiwa Allah, kowane azalumi ne wannan. Sai yake wa Allah hukuncinsa, madaukakin sarki ya saka miki. Kuma sai ki gode wa Allah da ya kubutar da ke.
Ki mijinki addu'a, Ubangiji Allah ji kansa ya gafarta masa. Sannu kin ji?
Allah, don tsarkin mulkin ka saka min wanda ya jefa mu a cikin wannan masifa.
Amin. Ya haƙuri. Ba kuka zaki. Addu'a zaki masa. Ji kansa.
Ke da lafiya ashe ba zai ga sauka ta ba. Allah sarki na da Allah ya ji kanka Nasir, Allah ya ji kanka, Allah ya saka.
Sannu kin ji? Allah ya saka.
Wasu aure kowane irin mara zuciya ne.
Alhaji, wannan to shine bayani. Na ce to don haka ya kamata in kawo ta wajenka domin a taimaka mata. In an ƙyale ta ba a san inda za ta dosa ba, domin ta ce ba ta san da ta samu 'yan uwanta ba, domin ta ce makiyaya ne.
Allah sarki. To, alhamdulillahi, ko dai duk kun ji irin bayanin da Malam Abubakar ya zo da shi. Kuma ita ni ina ganin ba zan iya kiranta da sunanta ba domin sunan mahaifiyata ne. Karki ji na ce da ke Umma, sunan mahaifiyata ce da ke. Kuma babban abin da zan nema, ina so dai ta kwantar da hankalinta. Idan Allah ya sauke ta lafiya, sai ta ci gaba da taimakawa su iyalina ta ɓangaren aikace-aikacen gida da sauransu. Hawa da ke da Aisha kun ji irin wannan abin da ya wakana. Dukkaninmu kuma sai mu tattara mu riƙe baiwa Allah nan bisa amana.
Allah ya taya barko. Sani baiwa Allah, Allah ya kyauta gaba. Allah ya sauke kuma lafiya.
To,
Kuma tashi mu shiga ciki. Za ki iya tashi kwan gama. Sannu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barka dai.
Ba ni wannan biskit da alewa din.
Dan Allah annabi ku haƙuri, dan Allah annabi ku haƙuri. Dan Allah ku haƙuri. Dan Allah annabi ku haƙuri. Dan
Ƙyale shi, ƙyale shi mana. Na gode, na gode, na gode ƙwarai da gaske.
Kar a bar shi.
Subhanallah. A'a, ba komai. Rabu da shi, na gode.
Kenan.
Subhanallah. Zo, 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 zo. Na gode. Ai dole maka godiya ta musamman. Na gode ƙwarai.
Ai, ba komai.
Na gode wallahi. Na gode ƙwarai da gaske.
Ai, ba komai.
Wannan jakar da kake gani, kuɗi a ciki akalla 350,000. Takardun kawai da suke ciki za su kai wajen miliyan 5. Kai, na gode, na gode ƙwarai da gaske, na gode. To zo mana. Bari in baka wannan. Ungo, ungo.
Alhaji.
Ba komai wallahi, Allah ka ansa. Na gode. Allah ka ansa. Na gode. Ya sunan malamin ne?
Sunana Garba, amma an fi sani da Lado.
A to, Lado ai ban Garban dai. Na gode, Malam Garba. Na gode ƙwarai.
Na gode.
Na gode.
Allah shi mai ba.
Na gode.
Allah kiyaye gaba.
Na gode. Na gode. To lafiya.
Addu'a Lado nake yi, Allah ya ji kanki Larai.
Tamkar in ta nima domin ba zan fake ba. Ni Lado ya zan yi, na zan tamkar mashayi, ban san nutsuwar jiki ba. Wataran da dare gidana ya kama wuta, ganina Larai ba ta san fita ba. Na bar ta a kwance ɗaki, da na dawo na ga ɗaki ya cinye ba da wai ba. Larai, Allah ya kanki, Allahu ya taimake ki,
Allah ne ya kaddara zan je nan ƙauyen. Ka san an sha gaya mana cewa mu je ƙauyen nan suna da auduga. To har ban niyya zuwa ba, sai ta zuciya ta ce a aje ka. Na sauka a garin nake tambaya, sai aka mu kwatance gidan shi mutum zan samu audugar. Wallahi na zo shige sai nake jin ihun matan nan da kakari da tari, wanda daga jin tarin nan ka san mutum da haccin sai kyau. Shine Ubangiji Allah ya bani sa'a na faɗa cikin wutan nan, domin tana cikin wuta da hayaki duk sun tarnake ta. Duk wanda ya shiga ba zai gari gabansa ba. Ina ciki na ƙoƙarin fito da ita, nake ji cewa duk wanda ya fito kar ku bar shi ya kai. Ubangiji wallahi tallahi Ubangiji ya bani iko muka kaitare a gun azaluman nan. Na zo na da ita ta dawo haicinta, sai ta sa kuka cewa mijinta yana ciki. Mijinki yana ciki? Ta ce yana ciki. Na ce sai dai mai masa fata Ubangiji Allah ji kansa ya gafarta masa. Duk wanda ya ga yadda gidan ne ya kama wuta, to in akwai mai rai a ciki sai dai fata Ubangiji Allah sa shi aljanna.
Tuni yanzu wannan abin ai da a'a, wace irin kiyaye ce mijinta yake, wani irin makiya ne mijinta yake da su haka wanda haka suka aikata masa wannan mugun abu?
Wato Alhaji, ai ba abin tantama bane wannan halin da muke ciki. Mutum ba shi da gado, ba shi da gadon ka, amma yana gado ni da kai, ko gado ya ga cewa gaban ranka. Addu'a da zamu yi, Ubangiji Allah shiga tsakaninmu da makiyanmu ya mana katangar ƙarfe da su.
Amin, amin.
Alhaji, haka ne. Alhaji, san da zuwa.
Ah, Malam.
Malam Garba.
To, Malam Garba ko? A nan kake ne?
Wallahi anan muke dan taba kasuwanci.
Ikon Allah. Ikon Allah. A kawo min lemon na ₦100. Ayaba ta ₦50.
Shikenan.
Eh.
To Alhaji, ga su ba.
Yawa Malam Garba. Eh, na gode ƙwarai.
A sa ka
Barin baka ya je shi ba, je nan kan ai ba ɗaya ne.
To.
Barin baka kuɗi.
Ah, ai wannan sai aka yi hajiya.
Aha, ba Malam Garba ai haka.
Eh, amma komai wallahi.
Ikon Allah, to na gode. Na gode ƙwarai. Na gode. Ai a nan ne ma kusa nake, ba da nisa ai.
Allah sarki.
Daga nan layi ɗaya, biyu, na uku nan da ka shiga ba nisa ai wajen namu.
To shike.
Kwarai kuwa. Barin baka kati na. Eh. Kamar yaushe za ka zo kenan?
To, gani. To, zan je jibin Allah yadda.
To na gode. Na gode ƙwarai.
Shikenan,
Zan saurare ka. Na gode. Madalla.
Ya na ce ku riƙa huta, wannan aikin wahala ne. Wallahi Hajiya Aisha, aikin ne ya miki yawa, shi isa muke dan taimaka miki. To ai na ga zan iya ne, shi yasa ko wannan aikin wahala ne. Ba ma kaman Ummi.
Wallahi bara ma Alhaji ya zo ya same da Ummi mu zai ciwo mutunci.
Sai yana da kyau a dinga ɗan motsa jiki saboda ba kyau zaman guri guda sai ka sha wahala. Ta wannan ba motsa jiki ba ne, wannan ai wahala ne.
Oh, Allah ji ku ci. Malam Garba, bismillah. Bismillah. Alaikum. Wa alaikum salam. Kai kai kai, bismillah, bismillah. Bismillah. A'a, bismillah, ga Malam Garba ta tashi ka zo nan bare. Zo mana. Masha Allah. Ya jama'a?
Alhamdulillah.
Ya ni kuma?
Ai, yani na sun daɗe da rasuwa.
Ikon Allah.
Wallahi.
Allahu akbar. Allahu akbar. To Allah ya gafarta musu. Allah ya ji kansu. Allah ya ji kansu.
Ina na kai iyali?
Alhamdulillah. Lafiya lau. Alhamdulillah. To, Malam Garba, gashi tunda Allah ya haɗa mu, ina ganin kuma ya kamata mu kulla kyakkyawan zumunci mu ci gaba da gabatar da shi bisa taimakon Ubangiji.
Wannan haka ne, domin haka musulunci ya ce. Kuma hakika na ji daɗin wannan batu da kai.
Na gode ƙwarai. Na gode ƙwarai. Bari in shiga cikin sa a kama na abinci ko?
To, madalla, amma inda zan samu ruwa ma sai in yi alwala.
Ah, to ai haka ma ya daidai. A nan jikin baranda akwai buta, sai ka ɗauka kai alwalar ai.
Eh, to sai wata.
Bari shiga fito da abinci. Ya zaba. Malam Garba.
Haka nan kuwa. Yanzu Umma, ina maki nasiha kullum kin ki magana aure,
Amma dan dai saboda kina ganin mijinki ya mutu ne. Umma, ai kin samu magajinsa gashi nan kin haifa ko? Ai ya kamata ki manta ki da duk wani irin wannan al'amari, yanzu ya riga ya wuce, ki ci gaba da rayuwa. Sha'anin aure ai ba abu ne na kuma na wasa ba ko? Ya kamata ki ƙoƙari dai Umma, ki ji abin da muke gaya miki.
Wannan haka ne yaya. Ya kamata Umma ki manta.
Mu dai yanzu fatan ma da zamu yi Umma, sai dai mu miki fatan Ubangijin Allah ya taimake ki akan addu'o'i ki dinga yi, kuma kin san dama wannan abu ne kina yin sa dama, ba wai sabon abu bane. Ki ci gaba da addu'a, Ubangijin Allah ya taimake ki akan niyyarki ta alheri, kuma da fatan Allah dai ya ji kan mijinki, kuma ki manta da komai dan Allah dan Annabi Umma, ki shiga rayuwarki mai kyau, ki auren ki ki huta, kin ji ko?
Ni dai ba abin da zan ce muku gaskiya sai godiya Hajiya. Dan ko iyayena iyakacin gatan da za su yi min kenan. Allah ne mai rufa asiri, amma kuma sai in ce kuma kuna ɗaya daga cikin wanda kuka rufa min asiri. Kuma shawarwari na gari da kuke bani ba abin da zan ce sai dai godiya. Amma Hajiya abin ne da kaman wuya. Gaskiya Lado ya shiga zuciyata fiye da yadda ba kwa zato.
Yanzu bi daga ina?
Can muka je filin
Ban kuka je yi? To maza ku zo ku shirya ku tafi Islamiyya ko? Ga Naja'atu ta shirya ita. Maza ku je. Maza. Maza ku tafi.
Salamu alaikum.
Kun dawo? Sannan ku da zuwa.
Hajiya, ina wuni?
Kun dawo, ina wuni?
Ina gajiya.
Ina gajiya. Likita bokan Turai.
Hajiya, ina wunin ku?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Ina gajiya.
Alhamdulillah.
An dawo kalau?
Lafiya kalau. Umma sannu. Ina gajiya.
Alhamdulillah.
Ikon Allah, kwanci tashi ba wuya.
Ya yi shekara kwana ne. Allah kenan kamar yau ne ai. Abin ba wuya.
Ya magaji. Yaushe za ku koma asibiti ne?
Nan da awa ɗaya zan koma. Lafiya?
Lafiya kalau, dama wata ƙawata zan raka.
Ki dai Naja'atu, faɗi gaskiya.
Wallahi yayi Nazifi.
To zan iya zuwa, amma kin san bai kamata ki dame shi ba domin
Suna yawan samun marasa lafiya a gurinsu.
Na sani, yayin Nazifi.
Ai babu damuwa. Yaya karatun naki?
Alhamdulillah, muna ƙoƙari.
Wani irin ƙoƙartawa? Kullum kina fama da zuwa gidan biki.
Haba, yayin Nazifi, ai ko ban damu da zuwa gidan biki ba.
Haba Naja'atu. Yanzu har akwai macen da ba ta samu da zuwa gidan biki ba a cikin Hausa?
Ga irin mu kuwa, ko ku yadda ba.
Naja'atu kenan.
Na'am, yayin Nazifi.
Umma, san da aiki. Ya na ko a wajen ki? Ba. Sai dai a siyo a shana har ta gari ba za samu ma bai zai siyo. Ko ai yaran na ga duk ba sa kan je in siyo ba ummi ke ba ki gajiya ba komai mai ba ya samu ba komai. To ki shiga ciki ki samu a zo mana da kan ki. Eh. Ya wanke ne sallah ma ta wanke ɗaurewa ne kawai.
Wallahi alhamdulillah ka Kai dare da ta dan nisa.
wallahi tallahi.
Wurin dan kama ruwa. Ka san jikin tsufa.
Da Allah ka sore ka dawo. Dan kar ka je ka zauna kan fara sako na ƙofar ka zauna makato makato ka kasa tashi.
dawo. Yanzu yanzu nan
Me asfanni dai?
Yawa sannu hajiya. Lafiya lafiya da.
A bani ashana.
To. Hajiya, wallahi ba canji. A mai tebur ne ya dan kewaya, ke haƙuri yanzu zai dawo.
To Allah isa dai ba zai jima ba.
A ba zai daɗe ba, ke haƙuri yanzu nan ai kewaya yi.
Malam, ba ni wata ashana in tafi.
To a baka da ki tafi?
Eh.
Ka je ka zauna, ina ta gaya maka ka yi aure, ka yi aure. Sai ka rage wannan dogon fitsarin da. Wallahi tallahi.
Aure kai dai ba ka daina min zancen sa ba. Har gaba na haka ke na faɗa.
Ba wani magana faɗuwar gaba. Kamar ka yanzu duk wanda zai ganka ana sai ɗauka cewa kana.
Malam Garba, wato ba wani abu ne dogo. Shawara ce na zo maka da ita dangane da maganar ma'aikaci gida na ɗin nan. Na gadon shawarar nan na taɓa baka ita da can a baya. Wato ya kamata ka zo ku dan daidaita domin a gabatar da magana. Ina da zai fi dacewa.
Wato Alhaji dai har yanzu baka manta da wannan magana ba. Tanimu ma ya dame ni da ya ne zai haɗa da wata bazawara. To abin sai na yi yunkurin zan auren nan in ji na kasa. Wallahi sai abin shiriri ce.
To Malam Garba, wannan ai gwadawa za a yi. Duk da yake ita ma Umma na fahimci wato ba ta son ma magana auren. Ko magana auren ba ta son yi, amma dai ai gwadawa ake nan, ya kamata a gwada ai.
To shikenan, tunda dai ka ce haka ba komai. Za a yi in Allah da zan so.
To alhamdulillah. Alhamdulillah. Gaskiya na yi murna ƙwarai da gaske. In Allah ya sa na koma sai yi ƙoƙari ita in sanar da ita. In ya so kaga in ka zo sai ku daidaita a gabatar da abin da ya dace.
Shikenan. Zan zo Allah ya
Ni zan koma. Zan shiga gidan.
To, madalla. Gode.
To madalla.
Gode. A ga mun da su haji.
To madalla.
Yawa. Kai.
Wato mahaifinka mutum ne mai aiki tukuru ga son jama'a, kuma ina gani da alama ka gaje shi.
Umma, ni abin bakin ciki ma ko hotonsa babu balle an ga siffarsa.
Yo ina,
Ai da aka yi gobaran nan komai ya ƙone tas, ba abin da ya fito daga gidan nan banda ni. Ni ma da Allah ya da ragowar shan ruwa na a duniya da cikin ka, ba abin da iskira daga gidan nan.
Amma amma ni ina mamakin yadda wannan al'amarin ya faru.
To, an ce zato zunubi, ko da ya zama gaskiya, amma ni dai ina zargin ƙanin mahaifinka Tanko. Ka san yan uba suke, kuma baya ƙaunar ya ga mahaifinka ko kaɗan.
Kaga Tanko, maganar gonaki da dabbobi da ka riƙe, to ka je ka riƙe. Wayanda suka bar mana su, mu ma fa za mu bi su. Abin da fatan ka gane.
A makaranta nake? Zancen ganewa me kake magana ne akai? Akwai hukuma. Ba za ka kai ƙara ba ne?
A ba wata ƙara da zan kai ka. Wannan dai magana ce ita guda ɗaya ce na yi ta kuma na gama. Wannan gidan dai da yake ni nake ciki shi dole sai ka bar mu, amma duk sauran abu da ka je ka riƙe, ka je ka riƙe. Wanda suka bar mana dai sun riga sun tafi, kuma ba masu dawama ba ne.
Dakata. Kana maganganu babu wanda zai juya ni yanzu, ka sani.
Barai.
To dan me za a zo ana gaggaya min magana ne anan? Me zan yi da wannan gidan da zaka ce wani dole in baka anan? To an cinye wayancan duk da ka lissafa an cinye. In akwai yadda za ka yi ka je ka nemi haƙƙinka. Kuma wannan ɗin ba a ga daman karɓa ba ne.
Wa ni in kai ɗan uwana ƙara? Ai Allah ya sauke, ba zai yiwu ba.
To.
Ai to ne sililin ya isa. Ai ba zai yiwu ba. Tun kana ƙaramin ka nake ko da kai anan. Kuma tsakanina da kai akwai wajen mutum uku. Don haka ni ba abin da zan kai ƙara. Ka je duk wa'annan da ka riƙe, wannan gidan dai ina ciki. Ba kuma yadda za ka yi da ni a ciki. Sha.
Kaga ni wa'annan me zan yi da wannan babban gida? Inda zan karɓa da tuni na karɓa. Kuma maganganu da kake ta zazzayyanawa ni ba fa wanda zai juya ni. Ba fa yaro bane ni.
Ƙwarai.
To saboda haka ni bana son wani dogon magana, duk abin da na ga dama shi zan yi. Zancen gori da kake yi wa ni za ka wa gori? Idan kana da abin da za ka yi ka yi. Akwai hukuma ta kwatan maka ko ka je ka karɓa da ƙarfin tsiya.
Allah ya sauke. Allah ya sauke. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya sauke.
Yanzu mai gida haka za a ƙyale yaron nan duk lokacin da ransa ya masa daɗi ya shigo gidan nan ya ci mana mutunci, ya wulaƙanta mu da darajar mu da kiman mu a idan mutane? Haka zai yi mana kyau ko mai gida? Ya fi ƙarfin hukuma ne? Ba za a iya kai shi ƙarar ba da yake a ƙararsa, a ƙararsa, ƙarar tasa ce ba za a iya yi ba mai gida. Haka ya yi kyau saboda Allah mai gida? Ko yaushe Tanko ya ga dama sai ya shigo gidan nan ya wulaƙanta mu. Talauci hauka ne.
Kin ga Larai, wannan ba maganin maki bace. Tsakanina da shi kawai ki ƙyale ni da shi. Ki shiru kawai da bakin ki. Ƙara ni ba zan iya kai shi ƙara ba dan uwana. Allah ya sauke. Wannan magana ki ma manta da ita kamar ma bata faru ba.
Ba kiyaye wannan yan ubanci.
Amin. Amin. Allah ya kiyaye.
Umma, to yanzu shi yana ina ne?
Oho, ni na sani, ina na damu da in san ma inda yake.
Umma! Na'am! Mana!
To.
Yanzu Alhaji ne da kansa ya kawo wannan shawara?
Kwarai, Alhaji ne da kansa ya kawo wannan shawara. Kuma ya kamata a dubi abin da idan basira. Inda kuma na miki bayanin yadda jininsu ya haɗu da Alhaji.
To, ba a ƙi shawara ba, tunda ni yanzu kin san ba ni da kowa a duniyan nan, ku ne iyayena. Duk abin da kuka ga ya dace sai a gwada a gani.
To, alhamdulillahi. Kin ga idan aka duba aka ga tafiyar taku, Umma, ba za ta yiwu ba. Ai sai a janye.
To, Allah ya taimaka mana.
Allah kuma ya zaɓa mana abin da ya fi alheri.
Amin, amin.
Kin san ke ma kanki idan aka ga abin ba mai tafiyar taku ba mai yiwuwa ba ce, ai kin ga sai a janye. Ba wani abu.
Shikenan, shikenan. To, bari in koma gurin wannan yaro.
To.
عن انطباعه عن هذه البطولة. حياك الله أستاذ. الحقيقة أن البطولة جدا مشرفة.
Wa alaikum salam, shigo.
Ah, Malam Garba. Bismillah. Barka da shigowa. Alhamdulillah. Bismillah. Bismillah, alhamdulillah.
Iko Allah.
Bismillah.
Ya iyali lafiya?
Alhamdulillah. Ya kasuwa kuma?
Kasuwa alhamdulillah, tuni mu wanda bari ya dan jire mun yar tare da tawa.
To Allah ya sanya alheri. Ya sanya alheri. Bari shiga musu bayani ko?
To.
Yau. Bismillah. Aishatu.
Alhaji.
Ina Umma?
Sun je dubiya da yaya.
Kash. Amma dai an yi kuskure.
Wani abu ne ya faru?
Wannan abokin na Malam Garba ya zo domin su gana.
Subhanallah.
Amma gaskiya ba ji daɗi ba. Bari in je same shi masa bayani. Amma abin da bai yi daɗi wallahi. Malam Garba.
Ya fito?
Eh, Kaji kuma wai wasu tafi dubiya.
Iko Allah. Allah sarki, to ai ba komai Alhaji. Dama abin nan dai dan dai ka matsa ne. Wallahi dama ba a raina yake ba. Dan dai kuma ina ganin girman ka da martaba ka ba zan ci a'a ba. Amma da za a bar lokaci sai ya sake shawara in yi tunani.
To shikenan. Shikenan.
To zan koma.
Ba damuwa. To ba da ba da.
Zan koma.
To shikenan. Mu je mu dan jaga
Allah sarki. Da yayi kyau wallahi.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Eh. To sai an jima kenan.
To madalla.
Yawa, Yawa.
Madalla. To madalla.
Sai an jima.
To madalla. To lafiya. Wanda abin su. Wai ce a tafi da Umma dubiya.
Magaji, ba wani abu nake so in gaya maka ba. Amma sai ka yi alkawarin ba za ka gaya yaya Nazifi ko Babu Alhaji ba.
Shikenan Naja'atu. Ci gaba da maganarki, ina jinki.
To, Magaji, ba wani abu bane, tun da ranar da Alhaji ya ce in tsaye da gwanina. Na ji na kasa cire ka a cikin zuciyata.
Haba Naja'atu. Yanzu dan Allah dama maganar da zaki gaya min kenan, kike cewa yanzu zaki bani wani sako?
To Magaji, ita ce, amma dan Allah ranka ya ɓaci ka yi haƙuri kuma kar ka gaya kowa.
To, Naja'atu, wannan abu ne wanda ba zai yiwu ba. Domin dole na tsara ki sani. Domin ni ma fa na jima ina son wani. Fitowa ne in gaya miki ban yi ba. To amma tun da hakan ta riga ta kasance, me abin da za mu tsaya mu koyi? Kamata mu fito mu sanar musu. Ko kuwa?
Haka ne.
Barista Binta.
Wow.
Ya case ɗin?
Well, judge ɗin ya sake ɗagawa sai on 27th of this month.
To shikenan. Bari mu koma ɗaya case ɗin.
Okay.
A maganar Shehun nan.
Okay. Ai shi wannan dama ai yaron tun yana ciki aka mika gadonsa zuwa ga kawunsa. To amma already kawun nashi ya riga ya yi masa sama da faɗi da.
To yanzu kin san abin da za a yi? Na yi alkawari da shi. Gobe insha Allah zai zo nan. Ina so ki bi shi can ƙauye. Domin ku je akwai wani kakansa. Wannan kakan nasa ina so duk wasu tambayoyi da ya kamata ki bi shi, ki mi shi. Domin muna buƙatar shi kansa ya zo kotu don ba da shaida.
Eh to sai dai mu je da rana saboda ka san da safe ina da aiki.
Ba damuwa, ba damuwa. In ya zo zan gaya mishi ya jira ki. So ya case ɗin yau a court?
Kai, abin ya so ya ɗan bamu problem.
Amma ya trust you, na san ba za ki fail.
Ya kake jin jikin naka yanzu?
Kana iya cin abinci?
Na ɗan fara yin sauƙi.
Kana cin abinci sosai?
Ina ci.
To ka daure ka ringa cin abinci sosai kuma ka ringa shan magungunan ka akan lokaci. In na ga da hali zuwa jibi zan iya sallama ka. Allah ya ƙara sauƙi. Assalamu alaikum. Wonderful. Najatu. Bismillah. Najatu, ina fata dai bai daɗe da zuwa ba.
Eh, ban daɗe da zuwa ba, don kuma minti 5 ban yi ba.
Ok. To, inda na gama da marasa lafiya sun tafi. Barista Nazifi.
Na'am.
Ka gano wani abu da yake matuƙar bani mamaki kuwa?
Me ba?
A gaskiya ina ganin aikin ku abu ne mai wahala sosai. Ta ɓangaren yadda kuke zirga-zirga a kotun nan, daga nan zuwa nan, daga nan zuwa nan. Baya ga haka kuma in kes ya samu, irin hankalin ku da yake tashi wajen binciko gaskiyar lamari. Gaskiya ni wannan aiki na ku ina ganin kuna samun matuƙar wahala a cikinsa.
Ai Dakta Magaji, ya zama lalle ne mu bi diddigi domin mu samo gaskiyar labarin abin da muka tafi nema. In ba haka ba, sai mu kwana a ciki.
Kamar ya ne ka kwana a ciki?
Ai gaskiya ne, domin kai in baka bi diddigi ka tambayoyi da ya kamata ba, sai laifin ya dawo kanka.
Shafi.
Da ma kuma ka san ba. A shiga bani mamaki da ka faɗa ka.
Saboda me ka faɗa ka?
Domin ni kaina ganin ƙoƙarin ku ne. Don wallahi ya ga feɗe feɗen nan ba zan iya wallahi. Sai sa dama tun da muke makaranta ma na canja layi.
Ba gane wani abu guda ba kuwa. Ni ko ina ganin aikin mai sauƙi ne akan naku sosai kuwa. Haka ke. Kai ma ya hakan za ka gani.
Ba kowa ai aikin sa abin nan ka duba in ka je asibiti sai ka yi fama da marasa lafiya.
Ba yaro ba ka gani ne ba, kana ba ka jin tausayi na ma ka zo ka buge ni haka kawai ka shige.
Me zan gani bayan kai ka riga ka ja in yi nan kai nan in yi nan kai nan, ba dole mu faɗi ba. Ka to hanya sai haɗa hanya kake yi, to ya zan maka?
Kan yaro ka kai mun rashin kunya.
Ba batun rashin kunya ba ne ba.
Ɗana yana da rai da ya fi ka komai da komai.
To da bashi da ran kuma sai me? To dan Allah yadda ka
Mara mutuncin banza, mara mutuncin wofi. Dan iska kawai, mara mutuncin banza.
Allah isa, Allah isa. Wallahi tallahi za ga abin da ya faru Allah.
Maganin irin ku kenan, na gode.
Baba ya haƙuri. Ba kai ciwo ba dai ko baba?
Ji ciwo ba, wannan ɗan kurjina ne kawai da na yi.
Yaran ne ba su da mutunci wallahi tallahi. Zo mu je mu sauke ka, dama mota tana loko. Mara lafiya na zo na duba. Allah ya kare su.
Yalla ka ci ma masu neman sayar mana da wannan kan su shigo. Yalla bai, ai da ka wari ma a kai magana sai in zuwa yalla bai.
A ba damuwa. Wato ina son ɗan yi wani tafiya ne.
Na.
Wayannan wanda za mu yi mitin da su.
Na.
Idan sun zo da Allah a gaya musu za mu sake sa lokaci.
To shi.
Ba zan samu damar halarta ba shi yasa.
To insha
Na ce bari in zo in gaya maka. Hello? Abuja ne? Alhaji Sani? Ina gajiya? Lafiya lau. Eh, ashe ka samu sako. A ai ba haka muka yi ba. Eh to, naji na amsa. Na? To abinda za mu yi ranar yau muna Lahadi. Ka bani ranar Laraba. Insha Allah zan zo sai mu tattauna a kai. Na gode. Zan koma eh. Ya Allah na record a tabbatar kuma an kammala su kuma ya tafi
Dala kuɗin ya haƙuri ba, kasancewar mai gidana ne da ya zo yanzu. Kuma ina ganin wannan abu ba zai samu yiwuwa ba, saboda zai tafi Lagos sai bayan in ya dawo.
Dala ba ko ba ala ce mun gode ba mun gode mun gode.
Malaro, wani ɓarawo ya ci ɗan iskan duka a kasuwa. Me yake da maka haka?
Wallahi ciki na ne ke murɗa. Ni ƙirji na kama ina zuwa mun yaki.
Yanzu haka?
Ina zuwa.
Ya kake ne? Wannan aiki ne. Sannu mallam. Ba da mu. Lafiya? Wallahi ma Allah ne muna tare da shi. Ashe amai ne ke tuka saka ga gashi na gani har da jini ka lafi. Ai ba barin da ko mota mu kai shi asibiti. To wannan yayi tsari. Barin da ko mota mu kai shi asibiti. Sanu. Sanu an zo. Sanu. Sanu. Sanu Allah. Sanu. Sanu.
Ya so mu sauƙi.
Alhamdulillah.
Baba, ka rage tunani mai zafi. Domin shi yake kawo, yake janyo maka jinin ka yake hawa.
Ba kuma dokta. Ba kuma, na gode.
Shikenan baba, zan turo nasin ta zo taimaka allura yanzu. Allah ya ƙara sauƙi.
Wa alaikum salam. Ah. Malam ciki.
Salamu
Lafiya kalau, lafiya kalau, lafiya Jiki alhamdulillah.
Ya jiki? Sannu? Sannu.
Yawwa.
Gaskiya an auna arziki.
Wannan haka ne.
A ce mutum ya duka kwararar da shi ne irin wannan.
Ka ai abin ni ma na tsorata.
Yanzu a kake jin ƙirjin naka?
A girji ya washe. Yanzu kawai ƙarfin jiki ne babu. Amma jiki alhamdulillah.
Allah ya so.
Yawwa.
Allah ya so. Gashi ma za a dace. Allah ya Allah ya so.
Yawwa. Na gode ma malam.
Babu komai.
Na gode, Allah ba zumunci.
Ba komai.
Amin.
Wannan ayyuka kai ne.
Eh, ba shakka.
Hajiya Ai, na? Idan na dabo.
Ni ba san da ya tafi ba, wani abun ne?
To abincin abokin Alhaji ɗin nan Malam Garba? Shi ne ba a kai ba, kin gani na dawo ina fito yanzu na shiga kicin ɗin sai na ga abincin ba a ɗauka ba. Shi ne nake neman sa, nace ko an aike shi ne shi yasa bai zo ya ɗauka ba, yana ta sanyi abincin Hajiya Ai.
Ya tafi.
Hajiya, ni ba sai a bani in kai ba.
A umma, kai ko ni ki ce a baki ki, ko ni ki ce a baki ki, ba
Ai ba komai. An gwanda muna motsa jinin.
To ai baki sani ba, ba mota bace kuma kya ce zaki shiga tasi.
Ai na
Ai na san gurin. Ba gurin Nasarawa ɗin nan inda na yi mahehera kwanakin baya aka kai ni ba.
Nan ne, nan ne.
Waɗanda ya ɗauko mayafi da siliwa ɗina.
To, ke ma take tashi. Sannu ai. Ba hutawa, ba ta gajiya wallahi, akwai ƙarfin hali dai ka.
Wallahi.
Wurin Alhaji Tanko ba zai yiwu ba. Abin da nake so shi yasa ba na karɓi aikin nan a wajen wanda suka fara, na ce ku za ku yi min aikin. Ina so a haɗa aikin nan nan da sati 4. Dillalai duk sun zo ana ta neman a kama shagunan nan, ana ganin cewa ni za a yi aikin nan a gama. Da Allah ba na so, ba na so ana insha Allah. Wannan ciyawan ta ga Allah idan an zo insha Allah. Duk abin da ya kamata a siya za a siya, kuma aiki nake so ba dare ba rana a cikin sati 4 na a gama. Duk da an gani a san guri na ne, waye bai san ni ba? Eh, amma a tsaya ana ta min wasa da aiki guri duk ciyawa malam, kamfanin sauro ne.
Gobe insha Allah muku ba
an to ba komai, duk abin da ya kamata a yi insha Allah. Shi yasa nace ku to shi ne ai abin da yasa nace kenan abu ya kamata ku wannan kuma mu kuma kenan.
Allah da
Abin da za a yi kenan. Allah kana tsaya yi wasa. Ba gani
Wai, wai, wai.
Duk kuma abin da ake buƙata a ya faɗa ba na ba ba.
Ba dan nan. Ka ɗan rage mun mana, a cikin nake biya.
Kamar nan wajen ɓangaren nan da za a gyara.
Larai? Dakata. Shi kenan, na gode. Direba, da Allah ya kwana mu wancan ma. Wancan.
Me wannan suna muke bincika?
Yawa nan ne, ga gadonsa nan.
Ina ya tafi baiwa Allah?
Ya je ban ɗaki.
To bari in ɗan jira.
A'a, na ajiye masa saboda yanzu likita zai shigo.
To in ya zo kya ce daga gidan Alhaji Bello.
Alhaji Bello.
To sai an jima ko?
Ikon Allah, Malam Garba. Yanzu yanzu na wata mata ta kawo maka abinci.
Allah sarki.
Ga nan ma abinci.
Daga gidan Alhaji Bello ne. Ai ba abin da zan ce mutanen nan.